Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a, ko in ce masoyana, ana ta ƙorafi, ko in ce ƙorafe-ƙorafe sun yawa da zage-zage don na bar jam'iyyar APC na koma jam'iyyar PDP. Tabbas masoyana suna da haƙƙi, bai kamata in basu cikin duhu ba, ya kamata in fito in yi musu bayani ta yadda su fahimta, saboda wasu ba su fahimci abin ba kwata-kwata. Ina so mutane ku sani cewa siyasa ba addini ba ce, amma za ka iya saka addini don kai ra'ayi. Siyasa haɗaka ne, na musulmai ne, na kiristoci ne, na pagan ne, waɗanda ma ba su da addini. A'a, ba siyasa ba ne da take da ƙungiyoyi na izala, ɗarika, tijjaniya ko wani abu. Ya kamata mu sani cewa siyasa business ne. Bature ya ce politics is never a war but a game of interest. Abinda ake nufi shine ba yaƙi ba ne, ba wani abu ba ne da za ka zo ka sa kanka cikin masifa. Business ne, zuba kuɗinka ne, idan ka ci ka mai da kuɗinka har da riba a kai. To ni me nawa a ciki? Ni da na biyo na ratso ni ma in ci abinci. Dan na fito na ce ina yin Buhari dan Allah ne, ba shi ne zai sa a ce an yi min alheri in ce ba zan karɓa ba. Ba shi ne zai sa zan ƙirƙiri wani abu in je in kai in ce ina so a yi kaza, a ɗauki nauyin kaza, a bani kuɗi in je in yi ba. Amma duka ban yi ba. Da lafiyata da ɗaukakata da kuɗi na duka na ɗiba na yi wa APC campaign, na yi musu wani abubuwa da ya kamata. Amma babu wanda ya kalle ni, ba wanda ya kira ni yake min godiya, babu wanda ya kira ni ya faɗa min wata kalma da zan ji daɗin cewa eh, an san da ni, idan ma aka ci gwamnatin za a iya tafiya. Muna tafiya da ni da 'yan uwana, kuma dukkaninmu na tabbatar da cewa a cikin mutum ɗaya, biyu zuwa biyar, ina ɗaya daga cikin wanda suke bai wannan jam'iyyar gudunmawa. Amma sai a waye gari cewa ana zaɓen wasu daga cikinmu, ana yi musu wasu abubuwa waɗanda za mu muna ganin cewa, ni ina ganin cewa ya kamata a ce ina cikin wanda aka yi wa. To sai na ga cewa hasada za ta fara shiga, tunda har za an yi musu, an yi wa wasu daga cikin mu ɗaya, an ƙara yi musu da san mutane, an ƙara yi wa da san mutane, ni ina zaune a gefe. Sai na ga cewa hasada da ƙyashi zai fara shiga. Babu abin da ya kamata in yi illa in haƙura in koma wata tafiya. Wannan interest ɗina ne, ra'ayina ne. Bai kamata mutane ku yi judging ɗina wrong, ku riƙa zagi na kamar irin wani addini na shiga da abin cikin addini ne na je na gurɓata, ko kuma na fita daga addinin musulunci na koma addinin. Dan na ce ina yin jam'iyyar APC ko Muhammadu Buhari dan Allah, ba shi ne zai sa za a riƙa ci min mutunci, ana kuntata min, ana ɓata min, kuma in ci gaba da tafiya ba. Ba zai yiwu ba. Kowa a nan yana son idan ya yi abin kyautatawa a yaba masa, idan ya yi abin da ya kamata a bashi kuɗi a bashi. Amma ina tafiya ni ba wanda, idan har akwai mutumin da ya bani kuɗi ya ce ya bani, ni wane ya kira ni ya bani miliyan 5 ko wani abu akan wani abu, amma ina kallo ana ɗauka miliyan 20, miliyan 20, miliyan 10, miliyan 5 ana baiwa mutane. Babu wanda ya taɓa kira na ya bani 500,000. Kuma duk abin da nake yi dan na ce dan Allah shi kenan, sai in ta kallo ana yi, kuma sai in ce a dan Allah ne nake, bana buƙatar kuɗi. Kuma kun san ba ku min adalci, kuma ba daidai ba ne. Don haka na fito na gaya wa masoyana ne, ku sani cewa siyasa ba addini ba ne. Don Allah ku yi min uzuri, ku daina zagi na. Ku sani cewa kowa yana da ra'ayin da zai zaɓo. Sannan waɗanda suke tunanin cewa dan kuɗi na koma jam'iyyar PDP ko kuma na bi Atiku Abubakar, ba dan kuɗi na bi su ba, kuma ba su bani kuɗi ba. Sun yi appointing ɗina as an ambassador, kuma sun bani dama duk wani abu da nake da shi na tunanina wanda zan iya kawo musu ci gaba ko kuma zan iya jawo musu al'umma, in rubuta in kawo, za a bani in je in yi, in riƙa cin abinci. Idan kuma kuna tunanin dan kuɗi ne, ai gwamnati ita ce mai kuɗi, dan gwamnatin Najeriya ta fi Atiku Abubakar kuɗi. Ya kamata in tsaya a jikin gwamnati saboda ita ce ta iya bani miliyoyin kuɗi idan na yi mata abin da ya dace. Me yasa na bari? Kuntatawa, rashin girmamawa, kaskantawa. Kai ƙarshe ma ni ina ji ina gani, wani lokacin ma ina kan stage 'yan sanda su zo su ture ni stage in sauka, amma ina ganin waɗanda na fi ba da gudunmawa, waɗanda na fi ɗaukaka, ana lallaba su ana tawa. Saboda me? Saboda su ne 'yan gaban goshi, su ne waɗanda suke shiga, ni ban lallaba su. Amma ni sai in zo shiga wuri ma a tare ni, sai wani daga cikin waɗanda suke organizing ɗin abin na cikin mutanen mu ya zo ya ce a ai ku bar shi wane ne, an san da ba wai ba a san da ba. Fi sabilillahi, idan kai ne ko ke ce ya zaki? Sannan idan magana ne na wai kuɗi aka bani nake bi, na rantse da hurmatin dini wal Qur'an, Babu wani wanda yake cikin masana'antar Kannywood da muke yin wannan harkar APC ba don kuɗi yake yi ba. Me yasa ni idan na yi don kuɗi zai zama laifi? Me yasa dan na ce a zaɓi Buhari yau sai na dawo na ce ni na koma nan a zaɓi Atiku Abubakar zai zama laifi? Kuna dai mutane suna kallo, kowa yana zagi a Kano, Ganduje kaza, Ganduje kaza, Buhari ba zai ɗaga hannunsa ba. Sai Buhari ya zo Kano sai ya ɗaga hannun Ganduje shi a zaɓe shi, bayan ga abin da mutane suke ganin cewa bai daidai ba. Sai ya zango ne kawai zai yi laifi dan na fita na koma wani guri. Buhari bai yi min komai ba, kamar yadda na faɗi, bai yi min komai ba. Waɗanda suke bin Buhari su suka yi min rashin kyautatawa, suke disgracing dina, suke kuntata min, ya sa na tafi na koma wani wuri. Da haka a lokacin da na ce a zaɓi Buhari a cikin masoyana, wanda yake ganin cewa har yanzu shi Buharin yake so ya zaɓi Buhari. Yanzu da na koma Atiku na ce a zaɓi Atiku, wanda yake ganin cewa ya dace da ya zaɓi Atiku ya zaɓa, saboda me? Babu dole a yi. Amma na sani cewa akwai mutane a cikin masoyana wanda ko kare na nuna na ce su zaɓa za su zaɓa. Da haka don Allah mu yi zaɓe cikin kwanciyar hankali, ba yaƙi ba ne, ba gaba ba.